أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mahadi, gani na dawo magana na biyu. A wancan lokaci na ce na baka dama ka faɗi sunan local government da aka bani katafila, kamar yadda ka faɗi a na wadansu, daga local government kaza, mota mai namba kaza. Tun da wancan lokaci da kai wancan bidiyo bai ka faɗi haka ba. A wannan bidiyo da ne na farko na baka dama ka faɗi namba motoci, ka faɗi inda garin da suka fito da aka bani, sannan ka sa numban direbobin da suka ja moto din. Amma na ji ka shiru, ya aka ciki ne? Sai wani takarda wasu suna turawa sama ana yi magana wai na yi rantsuwa da Alkur'ani, wai wani ya sa ga rantsuwa da Kur'ani, sai ce to ai ga takarda. Wannan is nonsense, alama na rashin ilimi ne na addini ma wannan. Wanda ka ga wannan ma bai da ilimin addini. Kana hada takarda da takardan Qur'ani, ko aya da na Qur'ani aka riƙe nan, ba za ka ɗauko takardun office gaba ɗaya ka hada ta da su ba. Ya za ka ce mutumin da ya ɗauki Alkur'ani ya yi rantsuwa? Ai abu ɗaya ne zai balance wannan. Mahadi ya zo ya rantsuwa ko ba Alkur'ani, ya ce ya yi rantsuwa da Allah, wallahi tallahi Baban Chinedu ya shi wannan ya yi damage magana na kuma yadda ya yi rantsuwa kamar yadda na rantsi. Ni na yafe mashi ma ba siyasa Qur'ani ba. Ya yi rantsuwa an bani katafila, an bani motan shara, an bani tifa, ya rantsuwa da an bani wannan abu guda uku. Abun da mutane ba su gane ba, wannan takarda da kana gani, takarda na request, kowa ɗan kasa zai iya rubutawa, za a iya maka approve, amma akwai release letter da za ka sa hannu wanda an yi release mota haka kawai. Daga approve daban, release daban. Ya kamata Mahadi ka samu takarda na release da aka saki ma Baba Chinedu mota. Gashi na sa hannu, ba wanda aka ba mota wanda bai sa hannu lokacin da zai anshe shi ba. Amma lokacin da ka nema za ka iya sa ka nema, amma condition din ka cike, in baka cike ba, ba za a baka bai. In kuma an baka, in ma ka cike ko baka cike ba an baka, dole sai ka sa hannu na release da ka fita da mota. Ya kamata Mahadi a ce a daina kawo maka labarin biji-biji, bai ka yi bincike mai kyau ba ka zo ka riƙa faɗi, because nawa dai a nawa, wallahi azimu sai ka ji kunya a nawa, saboda ka yi min karya. Ni dai ka yi min karya, ka yi min karya. Why? Me yana damun kwakwalwanka za ka zo kai kawai saboda kana neman labari biji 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 kawai? A kai kana neman labari nan ɗakin akwai kaza, an ce maka a rakumi guda uku ne, ka zo bidiyo rakumi guda uku ne a ciki. Why? What is disturbing your brain? What's this? To ni dai a nawa ba mu magana fada, tunda na kai ka kotun Allah. Idan zai yi shari'a da kai, shari'a na fili na kotu, kai dai na ɗaya kana da ƙarfi, kana da kuɗi. Ni ba mai kuɗi ba ne. Kuma ko hiran da na zo na yi, wallahi babu goyon wani bayan wani gwamnati, babu wani daga cikin gwamnati da yana nema da ya bani goyon baya ko ya ce zo ka yi ko zan taimake ka, babu shi. Kuma wannan abu da Mahadi ya zo na yi, ni ba na fi gani laifin gwamnati. Me yasa na faɗi haka? Na ɗaya, ko me an tashi sai dai a ce a sai dai a samu gwamna, komi sai gwamna, komi sai gwamna. Mutane ne sun yi ma jami'a wahala, sai ka samu kwamishina sai riƙa ce maka ai ban samun komi. Ina da hujja kan wannan. Ni ina cikin wanda suka yi ma APC wahala sama da kasa. Amma a Katsina kaf kwamishinan da aka yi daga farko zuwa wanda aka zuba yanzu, idan akwai wani kwamishina da ya taba ɗauka naira 200,000 ya bani ko 100,000 ya bani, ya zo in biya shi. Wanda ya taba ɗauka naira 100,000 ya bani, ni Baban Chinedu, ya yi magana in biya shi. Kowa ya shi kana samu, kana cewa ba ka samu, ba dole ku jama gwamnati zagi ba. Kan ku manta hada yan APC ake murna da ake an san magana Mahadi, ko ba Mahadi ba, ko Kakabi ne ya zo da magana zuwa an shi. Amma da a ce kuna kyautata ma mutane, kuna gyara mutane, kowa mutane da yawa sun fahimci mai ɗin nan Mahadi ya haukace, hauka yake yi. Amma saboda kun ba su haushi, dole su riƙa bin magana Mahadi. Ya kamata a gyara. Ba na ce duka haka ake ba, amma mafi akasari majority carry the vote. A jihar Katsina kwamishina ɗaya ne da babban sallah shekara bara da ya wuce kenan, da ni da forest ya ba mu 200,000 biyu, shine Faskari.
Hamza Sule Faskari, in ka cire shi, babu wanda ya taba bani ₦100,000. Kuma ba roko na yi ba, amma ina yi misali da kaina ne. Ni idan har ni da ina da wannan, ina da babba matsayi a cikin harkar APC, wani bai taba kira na ya ce ga wani aiki da za a samu ₦100,000 ba a cikin wannan kwamishina din. Komi sai dai a ce a samu gwamna, komi a samu gwamna. Gwamna adali ne, ba ni da problem da gwamna. Yan jam'iyya ba su da matsala da gwamna, mutanen gari ba su da matsala da gwamna. Amma matsalan ka gwamna, kana da matsala cikin cabinet. A ce kwamishina ba zai iya zuwa ya magani wani matsala ba sai an samu gwamna, ba dole mutane su fushi ba? Kuma ba dole mutum ko mun lalacewar shi ya zo da abu a anshe shi ba? Amma if not that, who is Mahdi? Who is Mahdi? Na rantse da Allah, na fi Mahdi quality, na fi Mahdi quality wallahi. Because idan ni ina da arziki irin na Mahdi, wallahi ba sai na rigima ba ya san ni a Katsina saboda taimakon da zai riƙa yi. Amma arzikin da Allah ya ba Mahdi, a gaya mini taimakon da ya a jihar Katsina wanda ya taimaki mutane. I have his record. Mutumin da ya yi human trafficking, Mahdi ya yi human trafficking, ya fita da mata Saudiya da zuma za su yi aiki. Akwai yaran da cikinsu suna kira na a waya suna ce mini wallahi tallahi ƙarƙashin bene suna kwana, ana wahalar da su. Shine first wanda ya fara kawo, ya fara diba yan jihar Katsina, ya kai su aiki Saudiya, ya kai su Qatar, ya kai su ina ne. I have the list and my next episode zan fito da shi. Ai ba mutumin kirki ba ne. Inda wani mutumin kirki ne ma ya fito yana wannan da sauƙi. Amma ni ba laifin shi na fi gani, na fi gani laifin mutanen gwamnati, because idan da mutanen gwamnati nan kun tsaya kun riƙe mutane yadda ya kamata, wani can daga bai sa zo ya wani magana mas in dai an fahimci hauka yake a sauran shi ba. Wallahi mutane da yawa sun fahimci Mahadi hauka yake ta yi, amma dole su riƙe shi. Ba ga laifin su kuma ba, saboda me? Ai suna neman makami da za su yi aiki da shi ne. Tun daga wani mahaukaci ya zo, ba ya amfani da shi ba, tun da masu hankali ba su tare ba. Amma ni dai, ni wallahi na fi ƙarfin Mahadi ya taka ni. Na rantse da Allah, na fi ƙarfin Mahadi ya taka ni. Wallahi, wallahi na fi ƙarfin ya taka ni. Kuma idan ya isa ya taka ni, ga fili ga mai doki, na ba shi ansa. Na ce Mahadi, dan daraja Annabi, in dai kana ƙaunar iyayenka, ka fito da namban motocin da na fita da su guda uku da ka faɗi, ka ba da namban direbobin da na fita da su guda uku da ka faɗi. In dai ka cika kai dan halak ne, na ce ka yi wannan. Har yanzu na ji shiru. I'm waiting, Mahdi, I'm waiting for you. Not paper. Me maganan paper? Paper every yanzu na zuwa kirkiri paper ma sa rubuta. Nawa ake kirkiran paper yanzu in stamp in komi in ce wane ne? Ina iya yi. Ba ina accusing ma cewar kana yin amfani da fake paper ba. Na yarda paper ne ka zo, amma paper release paper ne ko paper na nema ne? Kana nema abu an yi approve, to za ka ɗauki kaya sai an baka release paper. Ka nemo release paper din da aka ɗauka aka fitar da shi. Sannan kuma direbobin da suka ja mota, wanda ka ce sun ja mota na, duka direban grader, duk direban grader da ya ja grader ko katapila da aka bani, kuma ya ji ana wannan rigima, bai yi magana ya ce ni ne na ja motan Baban Chinedu ba, shi kuma Allah ya tona mashi asiri kowa shi, kada Allah ya bashi zaman lafiya. In dai na ɗauke motan grader ko katapila yana magana, da motan shara da yana magana, in dai na ɗauki motan shara, motan shara da ya ce na ɗauka, in dai na ɗauka, wanda ya tuka motan sharan nan bai fito ya yi magana ba, shi ma Allah ya tona mashi asiri, domin ya zalunci mutanen jihar Katsina, da shi aka cuce su. Ya fito ya kare, ya ce a'a, karya ne Baban Chinedu, ni ne na ja grader ko ni na ja motan kwasan shara. Sannan na ce maka I have to be doing this episode by episode. Zan zo har magana kan tifa da kana magana hoho, ya ake magana, ya aka anshi hoho, me aka sa aljihun gwamnati da kake magana wai baka ga mutane ba sa kuɗi aljihun gwamnati ba ga komai ba. Kai, I pity you. Although ni ba zan yi mamaki ba, because wallahi tallahi na san kai ba mutumin kirki ba ne. A biyo ne a episode na gaba, ina sauraron Mahadi. Idan baka bani ansa ba fa, ni ba zan tsaya ba. Kuma wallahi ba na yin wannan da yawun gwamnati. I don't care, I don't care. Akan kare mutunci na, ba wanda ba zan yi fada da shi ba, because ina ƙoƙari in kare maka na mutunci. Bari in gaya maka wani abu da Mahadi bai ka sani ba, ka je ka sani yau, ka sani. Ni Baban Chinedu, abun da duk na gani zai jawo mini in samu kuɗi amma zai kai ni gidan wuta, ina ƙoƙari in kare kaina daga shi. Na san mutum ba zai zama perfect ba, amma ina bakin ƙoƙari na. Na ɗaya, a wannan zamanin Kawalci na ɗaya daga cikin abin da yana ba mutane dama su samu kuɗi, su hau motoci, su yanga. Wallahi azimu bana kawalci. Kuma duk wani babban mutum wanda ni na taba mashi kawalci, kuma ya ji magana da na ce bana kawalci, kuma gobe ya gani ya bani naira, Allah ya tsine mashi albarka. Kowaye ka ji labarin na ce wannan bidiyo da na yi, na ce ni bana kawalci, ka san kuma wata rana na taba maka kawalci ko so ɗaya ne. Gobe idan ka gani ka bani naira 1, Allah ya tona maka asiri, kai kuma Allah kai baka zaman lafiya. Ba na kawalci. Na biyu, saboda ma kai na garkuwa, yanzu in kana tare da manyan mutane, duk inda kake, abun da ana ƙoƙari a baka laya ko wani kuskuren baki, ka je gurin babban mutum da ka tambaye shi kuɗi ko wani abu ya ɗauka ya baka. Wallahi lazimu ban taba yin wannan ba. Ko ka samu wani laya ko magani ka je ka cutar da wani, wallahi ban taba yin wannan ba. Kuma abun da yasa nema kaina garkuwa da shi, na ce ya Ubangiji Allah, duk ranar da zuciya na ni Baban Chinedu ya yarda in je gurin boka ko malami don a cuci wani ko in cutar da wani, in cuci wani shine in je ya bani wani abu ba da shirin shi ba, in cutar da wani ko a makanta da shi ko a guri da shi ko a cire mashi kunne ko a yi wani abu da zai lalata da shi ko a lalata kasuwancin shi. Duk ranar da zuciya na ya yarda in yi wannan, Allah kai mini markaden kabewa a titi, Allah kada ka bar ni kwana rana. Ni na yi ma kaina garkuwa, duk ranar da zuciya na ya yarda in je in yi lulu ko a yi luwadi da ni ko in yi luwadi, ba sai na yi ba, in dai zuciya na ya yarda, Allah ya mini markaden kabewa a kan titi, kada ya bar ni in kwana a rana. Allah kaka bar ni in kwana duk ranar da na yarda zan yi wannan. Idan an yi maganan Allah fa, mutane ku sani, saboda akwai wanda ya zo ya kira ni a waya, wai ai ka zo ka yi rantsuwa, yana wani maganganu shi akai. Ai Allah ba zalimi ba ne. Abinda Ubangiji ya ce, anni haramta zulma ala nafsi waja'altahu bainakum muharrama fala tuzalimu. Haka Allah ya faɗi, ni na haramta maka na zalunci, na haramta shi a tsakaninku, kada ku yi zalunci. Idan aka yi magana rantsuwa da Kur'ani, ka daina magana wani takarda, duk ya shafe komai a duniya. Kur'ani nan da kuke gani, babu wani takarda a duniya da zaka zo ka hada da peji ɗaya nashi, wallahi babu shi. Saboda shine shaida, shine komai na duniya. Qur'ani a rantsuwa da shi, ka riga kamo wani takarda ba za ka nuna wani takarda, wai wannan cewa a ga rantsuwa ga takarda, wani za a ɗauka? Ba kwakwalwanka ba ciao kenan, ba kama yadda da Alkur'ani ba kenan. Alkur'ani ya wuce wasa, maganan Allah ne. Maganan sarki ma ana jin tsoron taka wasa da shi, balle maganan Allah. Duk wanda ya ɗauki Qur'ani ya yi rantsuwa akan ƙarya, wallahi wallahi tun a duniya sai Allah ya hukunta shi. Wallahi baka isa ka wuce wannan lokacin ba, ba a wasa da Alkur'ani. Don haka ina kira ga Mahadi ya fito, ya fito ya yi rantsuwa da Allah cewar an bani wannan kaya da ɗaya. Idan bai zai wannan ba, ya ɗauko namban motocin da aka bani da garin da suka fito da katafila din da waye, ya buga, ya sa su a jarida yadda yake bugawa, ya sa wannan, sannan ya bada namban direbobin da suka ja mota nan, ko ya nemo release paper wanda na sa hannu. Dole in an yi release ta mota sai ka sa hannu, wanda na sa hannu an yi release na ansa mota da suka fita, wannan motoci guda uku da yana magana. Ya kamata mutum ya riƙa bincike kafin ya yi abu. Kana ta baranka da manka, kana ta ma mutane baranka da man, ni ba za ka yi muni ka wuce ba, wallahi ka yi kadan. Sannan idan kana so mu zuba da kai, I'm ready for you. I have all your bad deed. Duka local government da ke jihar Katsina, duka matan da ka fita da su ka kai su Saudiya da Qatar da ina ne, wallahi ina da record. And believe me, ka same ni a next episode, mu ci gaba da ni da kai. Ba ruwana da magana rikicinka da gwamnati, ka je ka rikicinka da gwamnati, wannan sun ƙyale ka su suka ga dama. Amma ni Baba Chinedu, kai ba ka saka taba mutunci nan ƙyale ka ba, bayan na san wallahi na fika mutunci. Saboda idan ni Allah ya ma arzikinka, wallahi mutane sai sun huta, wallahi sai mutane sun huta. Allah ya mini irin arzikinka, wallahi sai mutane sun huta. Ba na zama da kuɗi, ba na zama da kuɗi, da sun zo abun da ina yi zan yi. Yanzu da ina wannan magana da kai, ba batun tonon silili ba, wallahi account ina bai wuce kuɗin ci ba ne ba. Ba na ajiye kuɗi, alhamdulillah. Kuma na gode ma Allah, kullum ina cikin wadata, ba na roko, ba na maula. Babu wani babba da yana Najeriya da na taba buga mashi waya na ce mata na ta haihu ya taimake ni.
Ko zan yi aure ya taimake ni, ko ba ni da lafiya, ko ba gani babu shi. Mutum biyu ne a ƙasar nan, ban ce wai babu ba, wanda suke zama iyayen gidana na dole: Mai girma Aminu Bello Masari Dallatun Katsina, mai girma Hadi Sirika. Wannan su ne suka zama mini dole, iyayen gidana ne, ba yadda zan yi, iyayen gidana ne wannan a siyasa. Sai Kwankwaso, shi ma uban gidana ne. Ko ba mu jami'a, ba na raina mutum. Kwankwaso mai gidana ne, har gobe ba na raina shi. Na zauna a ƙarƙashin shi, har gobe kuma ina mutunta shi. Ba ma jam'iyya ɗaya, ba na zagin shi. Ya fi ƙarfin zagi a gurina, domin ya taimake ni a lokacin da ina bukatan taimako. Ya fi ƙarfin zage shi. Kaga Kwankwaso, kaga Dallatun Katsina, kaga Hadi Sirika, wannan mutanen sun fi ƙarfin raini a gurina. Ko jami'a ta raba mu, ba zan ci mutuncin su ba wallahi. Ba wanda isa ne ci mutuncin su. A tare ni a next episode.